Raɗe-raɗi da ake yi a kan cewa Bola Ahmed Tinubu ya amsa cewar zai dawo da sabsidin mai da ya cire. Laifi babu shakka ga gaskiya al'amari a dangane da wannan bayani. Ta wani ɓangaren, waɗansu mutane suna ganin cewa NNPC ita ce nan wacce ta tilasta wa Bola Ahmed Tinubu yin haka a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, bayan da aka shafe tsawon lokaci ana zanga-zanga bai amsa kiran talakawan ba, wanda a cikin kuma jadawalin da aka miƙa mai gabansa. Ma'ana dai dawo da tallafin man fetur ɗin na ƙasa Najeriya shine abu na farko wanda yake a cikin takardar, a cikin jerin buƙatu guda 12 na jikin takardar da aka miƙa mai kafin zanga-zanga, wanda kuma bai aiwatar da hakan baya aka zanga-zanga aka gama. Wanda a daidai wannan lokaci waɗansu mutanen suke cewa kiran da NNPC ta mai ce, waɗansu mutanen kuma suke ganin cewa ɗan Bello ne ai shine wanda ya zama sanadiyar kasancewar Bola Ahmed Tinubu ya dawo da wannan tallafi. Da kuma ma wai gasken ne, shin ya amsa zai dawo da tallafin? To don jin amsar waɗannan tambayoyi duka gabaki ɗaya naku, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. A dangane da jita-jita da kuma raɗe-raɗi da ake yi akan cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amsa cewar zai dawo da tallafin mai, ƙwarai da gaske gaskiya ne, sai dai kuma wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa kira ne a NNPC suka yi mai akan cewa ya dawo da tallafin man fetur ɗin, duba da cire tallafin man fetur ɗin a ƙasa Najeriya ba shi da wata ma'ana. Wanda suka ce daga lokacin da aka cire wannan tallafi na man fetur a cikin ƙasa Najeriya, an shiga cikin waɗansu uƙubu da masifu, duba da yanayin yadda talaka ya rasa inda zai saka kansa, wanda kuncin rayuwa ya daɗa tsananta, duk da cewa dama ana fama da kuncin rayuwan a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai fa a daidai wannan lokaci, hakikanin gaskiya Bola Ahmed Tinubu ya amsa kiran ita kanta babbar matatan man ta ƙasa Najeriya ta kuma gwamnatin ƙasa Najeriya NNPC, wanda suka kira a gare shi akan cewa ya dawo da wannan tallafi, wannan subsidy da ya cire na man fetur, idan dai har yana so ƙasar Najeriya ta ci gaba da tafiya a turbarta, wanda idan har waɗansu tattalin arzikin da ake so ƙasa Najeriya ta dawo da su ake so, shi yasa aka cire subsidy. To fa har yanzu ba a cimma mata matsaya ba akan hakan. Daga lokacin da aka cire subsidy zuwa yanzu, yana da kyau a ce an tara wasu kuɗi maƙudai wanda ya kamata a ce an gani a ƙasa, wanda zai tabbatar da cewa cire wannan subsidy ya yi amfani ko kuma an yi wa ɗan ƙasa wani aiki da wa'annan kuɗi da aka samu a dangane da cire subsidy da aka yi. Sai dai har yanzu babu wani amfani, shiru kake ji, babu tsuntsu babu tarko. Akan haka lallai babu shakka yana da kyau a ce an dawo da wannan tallafi na man fetur, saboda irin masifu da bala'i da mutane suka shiga ciki na ƙasa Najeriya, wanda har ta kai ta kawo a yanzu haka yunwa take kawo ƙarshen waɗansu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda mutane da dama suka rasa abubuwa da dama daga lokacin da aka cire tallafin man fetur ɗin. Duba da cewar dai ba iya tallafin man fetur ɗin ƙasa Najeriya take buƙata ba, amma dai wata irin ɗagawar kayan abinci da kuma irin su dala da sauransu yana ɗaya daga cikin irin abin da ya jawo a ɗaga man fetur ɗin da aka yi, ma'ana dai cire subsidy ɗin da aka yi na man fetur. Wanda a yanzu haka EFCC ta kira Bola Ahmed Tinubu da cewa yana da kyau a ce ya fito ya duba wannan matsaya, wanda kuma idan ya duba hakan, hakan zai yi matuƙar daɗi, duba da man fetur ɗin ma hada-hadarsa da shigo da shi da sauran abubuwa, cire subsidin ya ƙara rage daraja da kamar fiye da yadda ake tunani, fiye da kima a yanzu haka a cikin ƙasar ta Najeriya. Akwai illoli dai tari wanda ita ma ta hango a tare da kasuwancin man fetur ɗin da take tare da gwamnatin Najeriya haɗe da kuma talakawan Najeriya, wanda hakan ya sa ta kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai waɗansu mutanen fa sun ce lalle babu shakka wannan kira da ita kanta EFCC ɗin ta yi, ta yi kiran ne kira wanda yake kamanceceniya da na ɗan Bello. A bidiyon da ɗan Bello ya saki, ya ayyana cewa akwai wani babban kamfani a Najeriya wanda ake kiransa Oando, wanda ya tabbatar da cewa na Bola Ahmed Tinubu ne. Kuma wannan kamfani na man fetur ne wanda ake tace ɗanyen man fetur a cikin wannan kamfani, wanda har take kasancewa ana rarrabawa mutane daban-daban a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda ya ce da ya cire subsidy, to lalle babu shakka kuɗin man fetur za su ƙara samuwa, kaga income ɗinsa zai ƙara shigowa a dangane da yanayin yadda yake da babban kamfani a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan zai matuƙar taimaka masa wajen ganin cewa ya cimma duk wata dama da kuma wani iko da yake so a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda ya tabbatar da cewa ba komai ne yasa su al'ummar ƙasa Najeriya ake so tsawwala musu ba, in bacin yadda su shugabannin ƙasa Najeriya suke da son kansu. Suna so ne su samu kuɗi su cusa aljihunsu, ba wai don ba sa son talakawa ba, kawai suna so ne iya su su ƙaru da irin arzikin da yake a cikin ƙasar. Shi yasa har Bola Ahmed Tinubu ya mallaki babban kamfani na tace man fetur ɗin, wato dai Oando. A A yanzu haka EFCC wannan magana ta ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin irin tonon sililin da ɗan Bello ya yi ya sa har ta wannan magana. Sai dai kuma ta wata majiyar tana cewa ai ba ma wannan magana ta ba ne shine dalilin abin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya amince da hakan, tunda ai an yi an yi da shi a baya yayi yaƙi, babu wani wanda zai iya sa shi a daidai wannan lokaci. Sai dai an ce yana kamanceceniya shi ma dai da amincewar da ya yi da irin kalamin da ɗan Bello ya a kansa na tonon sililin da ya wanda ya ga di idan al'ummar Najeriya ya dawo kansa, ma'ana dai idan talakawa da kuma idan manya-manyan mutane ya dawo kansa, inda aka ballako asiran da waɗansu ma shugabannin ba sani ba na ƙasa Najeriya, wanda hakan ya tilasta mai dawo da tallafin man fetur ɗin a cikin ƙasa ta Najeriya. Hakika wannan sanarwa ta fita yau, an samu tabbaci akan cewa Bola Ahmed Tinubu zai dawo da tallafin man fetur ɗin da ya cire aka shiga garari, wanda kuma yana da alaƙa da kamanceceniya da irin maganar da ɗan Bello, wanda yanzu haka an san saƙon ya ji wa Bola Ahmed Tinubu. Duba da ɗan Bellon yanda ya kasance a Najeriya kamar ɗaya tilo wanda baya tsoron bayyana gaskiya a ko da wannan lokaci. Akan hakan waɗansu mutane suke ganin cewa lallai babu shakka NNPC ita ma ta yi mai maganar akan tudun dafawa irin na ɗan Bello. A don haka ake ganin tunda an haɗa akan maudu'i ɗaya, dole dai Tinubu kowane ne shi, domin ya kasance shugaba, ba zai zama a ce kowa baya goyon bayan abin da yake ba kuma ya ci gaba da aikatawa. Duk da cewa 'yan majalisu da kuma gwamnoni da kuma sanatoci su ba su ce komai ba akan wannan lamari, to baya nuni da cewa su waɗanda suke da hannu a cikin wannan tafi da gwamnatin a ce su kuma ba za su yi mai magana ya ji ba. Dole ne ya ji. Mu talakawa da yake mulka, yana so ya gyara kariyarsa ta mulkin gaba. Idan kuma ya ƙi, to ai akwai shekarar gaba da za ta zo wanda zai iya duba hakan. Kuma ko a yanzu Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur, ya dawo da tallafin man fetur, to hakikanin gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abinda dai Bola Ahmed Tinubu yake so ya tara a wannan gwamnatin nasa, ya tara su a tsawon shekara ɗaya. Duba da ka cire subsidy, abin da ya kawo yanzu ba ƙananan maƙudan kuɗi aka samu ba, wanda kuma har yanzu ba a san inda wa'annan kuɗi suke ba, ko ƙasa ko sama. Kawai dai ya ce ya ba gwamnoni wani abu. Gwamnoni shin sun ba al'ummar garuruwa wani abu? Al'umma talakawa, gwamnoni da Bola Ahmed Tinubu ya ba da wani abu a dangane da cire subsidin ƙasa Najeriya da aka yi? Shin an raba muku 1000 a cikin gidajen ku? Kaga ba lalle an yi hakan ba. Kaga kenan akwai babban zalunci da kuma makirci, wanda arzikin ƙasanka ne aka sayar kuma aka hana ka komai, sai aka ba waɗansu wai waɗanda su ne waɗanda suke girmar ka a cikin tafiya ta rayuwa, wai su ne waɗanda za su riƙe ma haƙƙinka a matsayin waɗanda za su lura da shi. To ta yaya? Ba a yi ma aikin da zaka ci gaba ba, ba a ɗauka an baka ka ci a cikin ka ba, ba a yi ma komai ba, ba a yi ma gata ba, a yi ma sutura ba, an je an cire subsidy. Menene abin da talaka ya ƙaru da shi? Wahala ka sha kai kaɗai, su kuma sun ƙara sa kuɗaɗen su aljihu, suna yi ne domin ci gaban kansu. Wannan kuma ƙalubalen talakawa ne. Dama sun ce ko da a ce yanzu Bola Ahmed Tinubu ya fa janye ya dawo da tallafi, to fa an ci wahala, shi kuma ya ci daɗi. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma zai gyara kariyarsa ne domin zaɓensa na nan gaba a shekarar 2027. Don haka irin wannan hange da kuma wannan tunani ta yadda ya san cewa talakawa sun san zaluntarsa ake, ta yadda ɗan Bello ya tona asiri, kuma NNPC ita ma ta fara yadda da maganganun ɗan Bello, kamar yadda gwamnatin Kano take kama maganganunsa a yanzu da kuma sauran talakawa al'ummar ƙasa Najeriya. To wannan dai su ne tone-tonen da yanzu haka yake faruwa da kuma tattaunawa da muka yi akan batun dawo da tallafin man fetur da Bola Ahmed Tinubu ya yadda zai yi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.